Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara. Babi na 30. Salim ya jijjiga kai da gamsuwa da shawarar mahaifin nasa ya ce, "Shi kenan Baba, na gode, zan yi yadda kuka ce ɗin." A ran shi kuwa cewa yake yi, ba ku san halin Sayyada ba ne ba. Amma zan fara haƙuri tun daga wannan lokacin domin shi aure ibada ne. Da wannan shawarar ya haƙura ya ci gaba da hirar shi. Sai da Hajiyar shi ta ce ya tashi ya tafi sannan ya yi musu sallama ya wuce. Abubuwa na ta kai komo a cikin ransa. Fatan shi dai ya cinye dukkan jarabawar da yake ciki. Kai tsaye da ya shiga ɗakin sai ya wuce ya sanya kaya, har ya kwanta sai ya ga rashin dacewar hakan. Ko babu komai Sayyada tana ƙoƙarin ganin ta faranta masa iyakacin yadda za ta iya. Abin da ya sanya kuma yake ɗan jin ta a rai bai wuce tsage gaskiya ba. Dukkan abin da ke ranta ba ta ɓoye shi, tana sanar da shi. Bayan haka ma ya fita ba ta ci komai ba. Bai sani ba ko har yanzu ba ta ci ba, don haka ya tashi ya nufi ɗakin nata. Ta duƙunƙune cikin bargo sai sautin kukanta da shashsheka ya jiyo, da sauri ya haye gadon yana faɗin, "Subhanallahi Sayyada, ba dai kuka kika yi ba?" Ya yaye bargon ya jawo ta jikinsa, abin da take so kenan, sai ta ƙanƙame shi ta ƙara fashewa da kuka. "Bayan ka san ban ci komai ba, ka tafi kai zamanka. Kuma ko ka kira ni a waya ma ka lallashe ni, ko kuma ka yo mini text ma." Ya yi dariya ya ce, "Au na yi zaton ai da gasken kin ƙamshi, ke ce kika ce kin ƙoshi. Yanzu dai bari na kawo miki ko ruwan shayi ne ki sha." Ta ƙanƙame shi, "A'a ai na ci snack da ice cream. Ba na jin yunwa yanzu. Daɗewar da kai ne ya sanya ni kuka." Ya fashe da dariya yana faɗin, "Lallai 'yar shagwaɓa, to ga ni na zo sai me?" A hankali ta fara yi masa abin da ta saba yi yana murmushi. Allah ya sani yana cikin ɗokin amarci, sannan shi namiji ne mafi ƙarfi, amma duk da haka Sayyada na shirin kai shi bango. Yarinya sai ka ce inji. Amma dai ba zai bayar da maza ba, kada raini ya shiga tsakaninsu. Dole zai mata abin da take buƙata. Aimana Superstar. Wata rana ma Aimana suna tsaka da aikin fim da suke yi da daddare, Aimana tana gadonta a kwance, tana ta danne-danne a wayarta. Samira ta shigo ɗakin da gudu tana ihu, kasancewar ɗaki ɗaya aka kama mata ita ma domin ta fara zama babbar jaruma. Ta tashi da mamaki tana kallon ta ta ce, "Shegiya 'yar ƙwaya, wataƙila sha kika yi ta yi miki karo ko?" Samira ta wurga mata mujalla da ke hannunta tana faɗin, "Banza, sai ka ce ke farin shiga. Kin ga abin da ya sanya na fasa ihu nan, duba ki gani. A kori Nabila Superstar kenan." Da sauri ta ɗauki mujallar ta fara kallo, manya-manyan hotunan ta ne da ta yi su lokacin da za a yi fasta ɗin Husna. Ta yi kyau a hoton, su ne a bangon mujallar, gefe kuma na Superstar an rubuta da manyan baƙi. A kori Superstar. Aimana sabuwar jarumar da ake yayi. Daɗi da farin ciki ya kama ta, ta doka tsalle ta ƙanƙame Samira tana faɗin, "Ƙawata, ina kika samo wannan mujallar? Gaskiya na jima ban ga abin da ya yi mini daɗi kamar wannan ba. To wai ina suka samo hotona ne? Kai 'yan mujallar nan shegu ne wallahi." Ta buɗe suka fara karantawa, abin da ya ba su mamaki dukkan abin da ya faru tsakaninsu da Nabila sai da aka rubuta. Akwai wani guri ma da aka rubuta, Nabila ta jima tana korar 'yan matan da suka shigo harkar fim, walau da bakinta ko da wata hanyar. Hakan ne ma ya sanya ta jima tana jin zarenta a industry ɗin. Amma wannan karon an samu jarumar da ta fi ƙarfinta. Domin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci jaruma Aimana ta janye manya-manyan fina-finan da ake ganin idan ba Nabila ba, ba za su yi kasuwa ba. Shin wai ina Nabila ta shige hakan ta kasance? Ko dai abin ne ya ci tura? Aimana ta fashe da ihu tana faɗin, "Shegiya, ni ko ɗuriyarta ma ba na ji, wallahi na ma manta da ita sam. Sai ta zo ta bai wa mutane amsa. Amma ni kam na yi mata fintinkau." Samira ta miƙe, "Bari na wuce, tare muke da Aunty Zee, tana cikin mota tana jira na. Ta ce ba ta son ganin ki hankalinta na tashi tunda kin ƙi amanna da harkar mu. Na dai ce mata ta yi haƙuri, sannu a hankali za mu ja ki can ɗin ma. Don komai na saɓo kin aikata, saura waccan harkar kawai." Aimana ta ɓata fuska ta ce, "Banza ke, sai ana maganar mutunci sai ki sako wata daban. Je ki abinki sai kin dawo." Samira ta fice tana busa dariyar ƙeta. Aimana ta ci gaba da duba mujallar cikin farin ciki. Yanda labarin ya faranta ran Aimana ga Superstar abin zuwa mata ya yi kamar ciwon hauka. Shin da me za ta ji? Da ƙwace mata farin jini da shahara da Aimana ta yi ko kuma da cin zarafin 'yan mujalla? Tana hawaye ta dinga yaga mujallar tana faɗin, "Wallahi ƙarya ne ba a isa ba, dukkan wanda ya ja da ni sai ya yi da ya sani. Aimana ki shirya maza bisa kanki."
Wani yaron ta da ke gefenta ya ce, "Uwar ɗakina, ina zaton wannan aikin boka Annamimu ne. Domin kin saɓa alƙawarin da kika ɗaukar masa, shi ya sanya ya dusashe miki taurarin farin jininki. Idan ba mu koma gurin shi mun ba shi haƙuri gami da cika masa alƙawarinsa ba, abin da ya fi haka ma zai iya faruwa." Ta yi shiru ranta a ɓace, sai ta zaro wani kwalli inda take ajiye tabar shaiɗan ɗin ta wacce ake murzar mata. Ta kunna da laita ta fara zuƙa tana fesarwa ta ce, "Tabbas biri ya yi kama da mutum, sai dai shi bokan nan ba shi da godiyar Allah sam. Dukkan abin da na yi masa bai ma san shi ba balle har ya gode masa." Yaron nata ya ƙara ba ta amsa. "Kawai ki je a shirya uwar ɗakina, ki cike masa kwanakinsa kawai ki huta. Ko ya sakar miki duniyar shaharar ki ki yi yadda kika ga dama da ita. Domin kuɓucewar shahara gare ki babbar masifa ce." Sai ta miƙe kamar wacce aka tsikara wa mashi tana faɗin, "Tashi mu je ka sauke ni domin ba zan iya zuwa ba. Tabbas idan ban ga bayan Aimana ba ban cika 'yar halak ba. Ta raba ni da shaharata, ta raba ni da masoyina. Sannan kuma ta fara bin masu sharri 'yan mujalla tana ƙara ɓata min suna. So take yi mutane su tsane ni, wallahi ba zan yadda ba, mu je." A can gidan boka a tsakiyar jeji da sai an yi tafiya ta kusan kilomita 2 bayan an ajiye mota daga bakin hanya sannan a shigo. Tunda suka doshi gurin nasa kafin ya hango su ya fashe da dariya yana faɗin, "Duniyar shahara mai baiwa masoyanta kashi. Haba yarinya, mu za ki saɓa wa alƙawari? Tabbas da ba ki dawo mana ba ke da shahara sai dai ki ga ana yin ta. Ko ki ji labari, amma ta bar ki har abada, ha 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 ha." Ya fashe da wata muguwar dariya. Nabila ta zube a gaban shi da ɗan rakiyarta tana faɗin, "Tuba nake yi ranka ya daɗe boka. Ayyuka ne suka yi mini yawa shi ya sanya ban dawo na ƙarasa ciko kwanakin ba." "Ƙarya kike yi, ba a yi mana ƙarya a nan gurin. Yanzu aljanu za su nannaɗe ki tamkar alkaki. Rabon da ki yi aikin fim kin kusa wata guda. Sam an daina yayinki, wata jaruma da ta fi ki kyau da komai ta dawo har ta ƙwace miki masoyinki, ko ba haka ne ba?" Cikin rawar baki ta ce, "Haka ne boka, tuba nake yi." Ya fashe da dariya, ha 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 ha. Ita ma ba haka ta zauna ba, ta nemi taimako daga gurin shaiɗanu irinmu. Dukkan shahararta da farin jininta na aljani ɗan ƙwalƙwal ne. Shi ne yake bin ta yake kaɗa mata iska. Da ya busa dole sai kowa ya kalle ta ya ƙyasa. Nabila ta kalli yaronta tana kaɗa kai, ka ji ko tsinanniya, ni na san ba haka kawai ta zauna ba. To yau dubunta ta cika wallahi. Ta mai da hankalinta gurin boka. To ran boka la'ananne ya daɗe, yanzu yaya za a yi? So nake a maida ta tamkar mujiya, kowa ya ƙi ta ya tsane ta. Sannan dukkan fina-finan da aka shirya da ita su faɗi ƙasa wanwars, kada a maida kuɗi ma balle riba. Sannan a shafe sunanta daga cikin duniyar shahara kamar yadda aka yi wa Malika mai idon zamba boka. Boka ya kuma fashewa da dariya yana faɗin, "Wannan abu mai sauƙi ne, in dai za ki ƙarasa kwananki da kika fara tare da ni, sannan ki maida dukkan sallarki raka'a ɗaya kacal, ki miƙe babu sallama, wannan ne kaɗai zai sanya buƙatarki ta biya." Ta kalli yaronta wanda ke yi mata alama da kai alamar ta yadda. Ba wai kwananta cikin wannan dajin ne abin da ya fi ɗaga mata hankali ba, illa yadda bokan nan bai saurara mata. Kwana yake yi abu ɗaya, a ce kuma ta yi tsawon sati a haka. Ko da yake yaya ta iya tunda tana son shahara. Saura kuma kwanaki guda 3 suka rage mata a haye ƙa'idar boka da za ta haƙura ta zauna ɗin. Ta kalli yaron nata, "Shi kenan ka wuce gida, amma don Allah nan ka taho da wuri ka ɗauke ni, ka ji ko?" Da sauri ya amsa da to cikin jin daɗi. Domin zamanta a nan shi ma wata dama ce a gare shi ta fantamawa, zai yi ta yawo a gari da motarta, sannan ya kai irin matan da ya ga dama gidanta, ya yi yadda yake so. Cike da murna da zumuɗi suka yi sallama a ɓangaren shi. Ita kam da takaici fal fuskarta. Kallon da bokan ke yi mata shi ne abin da ya fi ɗaga mata hankali. Yana wani lasar baki. Tashi gartsame mai ƙato kamar giwa. Tsawo da ƙiba daga ganin shi kuma yakan yi wata bai ga ruwan wankan ba. Kai wataƙila sai Allah ya saukar da ruwan sama sannan yake samun damar yin wankan, idan ya doke shi. Amma yaya ta iya? Tunda tana buƙatar duniyar shahara dole ta ci uwar Aimana ran da duniya ta dawo tafin hannunta. Ki shiga daga ciki mana, akwai naman ɗawisu da kayan gwangwani irin naku na 'yan gayu. Bari mu kammala ganawa da aljani Shamawa na shigo. Ta miƙe ta nufi cikin bukkar tashi, wacce take ƙara taimakawa gurin baiwa gurin wani irin wari domin shirgi ne a ciki kala-kala, amma ya ta iya. Duniya juyi-juyi, duniya juyi-juyi, kowa da yadda yake tafiya da rayuwarsa. Wasu sukan dace da nasara da riba yayin da wasu sukan faɗi wanwars babu uwa balle kuma ribar.
A ɓangaren Aimana za ta iya kiran kanta mai nasara cikin wannan shaharar da kuma shi kenan. Domin a cikinta ta mallaki gidan kanta da mota banda tsabar wayewa da jama'a da Allah ya ba ta. Sannan ta samu shahara maɗaukakiya a tarihin masana'antar fim, tana daga cikin matan da suka samu ɗaukaka kowane jinsi, na maza da mata, yara da manya ke son ta. Domin ta iya ɗaukar kwalliya gaba ɗaya ta sanya ta zama wata daban. Domin ta samu duniya a hannunta. Kamar yadda take zato a can baya, da zarar ta sami abin rufin asiri za ta watsar da harkar da ta fi tsana, wato sai da mutuncin kanta. Sai dai a yanzu da ta ji daɗin kuɗi da shahara ta kasa, don ta fuskanci kowa son ta yake yi a wannan duniyar. Kullum ta fita sai ta samo alkhairi da masoya, musamman maza masu ji da naira. Alhaji Bala ɗan Malam ya gaza rabuwa da ita, don shi ne ya mallaka mata gidan da take ciki da motar da take hawa. Matar shi Hajiya Malika ta yi dukkan ƙoƙarinta na ganin ta raba mijinta da Aimana, abin ya gagara, domin alaƙar ta yi nisa. Ita ba ta taɓa ganin matar da ta zame mata ƙarfen ƙafa kamar Aimana ba. Asirin yi take yi amma a banza. Kullum mijinta yana tare da Aimana, ga shi ba ta isa ta tanka masa a kanta ba. Tana lallaɓa shi kada ta tsokano wa kanta tsuliyar dodo. Bai taɓa gigin yi mata kishiya ba, amma kuma neman mata babu wanda ba ya yi. Dukkan biyun ba ta ƙauna, daga neman matan har ƙara auren, amma gwara ma neman matan da sauƙi a kan a ce kishiya zai yi mata. A nan bala'in yake. Alhaji Bala da Aimana ba su rabu ba, ita ma ba ta fasa ba, domin ana gaya mata dole sai ta tashi tsaye. A ɓangaren Aimana ba ta maida neman maza jigon rayuwarta ba. Tana yi jefi-jefi amma ta fi mai da hankali a sana'ar ta fim. Kusan dukkan mujallar duniya da za ka fito ƙarshen wata sai sunanta ko labarinta ya bayyana a ciki. Ina labarin Nabila? Dukkan abin da Nabila ta yi ya tashi a banza, domin sai ya zamana kamar ta zuba wa shuka taki ne, Aimana ta yi mata gaba. Daga ƙarshe ta gane boka cutar ta kawai yake yi. Babban tashin hankalinta ta haɗu da shi shi ne ɓullar ciki a jikinta, wanda da ta tabbatar na boka ne dukkan wasu dabaru da ya kamata ta yi don zubewar cikin nan ta yi amma abin ya tashi a banza, kamar tana ƙara ingiza abin ne. Dole ta dangana ga likitanta da yake cire mata ciki. Sai dai bayan ya auna ta ya tabbatar mata wannan karon babu makawa dole sai wannan cikin ya fito duniya. Domin ta samu matsala a mahaifarta, idan aka ce za a lalata shi kamar yadda aka saba komai zai iya faruwa da ita. Don haka dole ta haƙura. Domin ta je gurin likitoci biyar duk abin da suke faɗa kenan. Wannan ya sanya ta zamto babu inda take zuwa, daga gida sai cikin ɗaki. Samarin da suke sintiri a gidanta duk suka watse. Ƙawayenta kuma sai zunɗe da gulma, inda Allah ya taimake ta ma ta mallaki gidan kan nata da wani saurayinta ya ba ta. Amma rayuwa ta juya mata baya baki ɗaya. Har ta yi da ta sanin shiga cikin wannan duniya ta shahara. Domin ta ƙare mata, babu komai sai wahala da bala'i. Abin da za ta kai bakinta a yanzu gagararta yake yi. Ga shi iyayenta su ma ba su da shi, dama ita ce mai taimaka masu. Idan talauci ya ishe ta, sai dai ta haɗa kayan sawa da takalma ta bai wa yaronta Abbati ya kai kasuwar tsaye da tsaye, ya ciri abin da ya ga dama ya kawo mata sauran. A haka ta haihu ta samu ƙaton ɗanta cikin ƙanƙanin lokaci labari ya zagaye industry, domin ana da labarin cikin nata da yadda ta ɓoye aka daina ganin ta kwata-kwata. Da sassafe Aimana tana zaune a falonta tana ta danna wayarta, chatting take yi da babban jarumi, wanda har zuwa wannan lokacin ya kasa shawo kanta, da mutum ɗaya take iya mu'amala shi ne Alhaji Bala. Shi ma kamar dole take yi. Amma cikin ranta ta tsani hakan. Ta jiyo ana ƙwala mata kira tun daga harabar gidan. Ta leƙa ta windo, Samira ce cikin akwalar motarta, domin ita ma yanzu likafa ta yi gaba. Ta shafa mai ta koma fara ƙal tamkar baturiya. Bariki da neman mata ya kuma ƙaruwa, don ma ta kasa jan Aimana cikin harkar har wannan lokacin. Ta tsaida motarta ta fito da sauri suka ci karo da Aimana a bakin ƙofa. Aimana ta kalle ta tana murmushi da faɗin, "Ungulu, ba ki jewar banza, daga ina haka da wannan ranar?" "Ina ta addu'a Allah ya sanya na same ki sai ga shi na yi sa'a. Na zo miki da labari mai matuƙar daɗi," Samiran ta ba ta amsa. Ta yi tsaki ta koma ta zauna tana faɗin, "Banza, labarin ki ba na arziki ba ne ba. Na san ba zai wuce yanzu ki ce wata hajiya ba ce ba tana ƙaunata. Don zancen ki kenan." Samira ba ta bi ta kanta ba ta zauna a kusa da ita tana faɗin, "Da Allah malama ba wannan ba ne ba. Ni dukkan mutane na sun gano ke 'yar ƙauye ce, zamani ba zai wuce da ke ba. Labarin mutuniyarki na kawo miki Superstar. Kin san kwanaki na gaya miki ana ta gulma wai tana da ciki ko?" Cikin hanzari Aimana ta gyaɗa kai alamar i tana faɗin, "Haka ne, me ya faru yanzu?" Ta tattara natsuwarta duka zuwa ga Samira.
Samira ta yi wata dariyar ƙeta tana buga ƙafa kafin ta ce, ai na gaya miki ta haihu ƙaton saurayi tiƙeƙe. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a.